بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ine muku fatan alkhairi da fatan kuna nan lafiya. Allah ya sa haka, amin. Yan uwa da suke ta addu'o'i kuma, alhamdulillah, ana samun sauƙi sosai kuwa, ana samun sauƙi sosai kuwa. An yi aiki cikin nasara. Na gode, na gode, Allah ya ba da ladan zumunci. To ƴan uwa za su ganni daidai wannan lokacin kuma za su ga title ɗin abin da na sa. Shine Allah ya ji ƙan Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. To dalilin da yasa na sa wannan title ɗin shine yau shekara ɗaya kenan, yau shekara ɗaya kenan da wa'insu watanni Allah ya wa Dakta rasuwa, wanda ba zan manta ba lokacin da Dakta ya rasu na samu wannan ibtila'in, ina kan gadon asibiti. Ba zan manta ba, ba a yi min aiki ba a lokacin, ba a yi min aiki ba. Na ji labarin rasuwarsa ana gobe za a yi min aiki. Wanda ana min aiki washe gari na fito na yi ta'aziyya, na fito na yi ta'aziyya. Da ba zan manta ba shekara ɗaya da kusan watanni 3 kenan. Allah ya masa rahama, abin da ya wa addini Allah ya amfanar da shi gobe alkiyama. Haka kuma bayansa Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa masa. ‘Yan uwa sa yi mamaki, to me yasa na sa wannan title ɗin ne wannan kuma addu'a ga Dakta? Wato yanzu haka ina zaune sai aka turo min da wani clip na ɗaya daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi, yana zage-zage a ciki, yana cewa ai Alkanawi munafiki ne, kamar dai yanda yake faɗi, saboda da ne wa Dakta kaza, ne wa Dakta kaza, ne wa Dakta kaza, amma yanzu gashi Baffa Hotoro ya yi wa Malam Tijjani Guruntum abu, na fito ina cewa bai dace ba, da haka ai na yi wa Dakta ne kaza ne kaza. To gaskiya da a ce ba wanda aka turo min da wannan abin ne ya wannan bayanin ba, gaskiya ba zan ce komai a kai ba. Amma cikin wannan zaman nawa haka zai fitar da wa'insu fawa'id, wanda abin da nake so na haskawa ɗaliban Dutsen Tanshi shine, a matsayina na mutum, a matsayin Dakta na mutum, zai iya yi kuskure, zan iya nima ne kuskure, wanda kuma in ne wa Dakta raddi bisa yaƙini da tsoron Allah, ko da kuskure ne zan samu lada. Haka kuma in raddin da ne wa Dakta raddi ne na yi shi, daktan shi ma ya yi kuskure, a haƙiƙanin zahirin gaskiya kuskure ya yi, shi ma zai samu lada. Kaga in na yi dan Allah, shi ma yayi dan Allah, duk ba mai asara ba a wajen Allah. Amma gaskiya abin da yasa kuka ga na ajiye babun ku na rufe shine, akwai waɗansu halayya da na gani tattare da ku, wanda daga wannan bayanin kada ku tsammanin ko in wani ya fito ya zage-zage ko ya tashanci wai zan fito in sa kyamara. A'a, ba zan ba. Daga sanda Allah ya wa Dakta rasuwa, to sai na ɗau wannan babin na sa a gefe, wanda ni abin da zan wa Dakta shine ne masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wannan kawai shine tsakanina da shi. Amma duk wani tsokane-tsokane da za ku yi, da zage-zage da za ku yi, da tashanci da za ku yi wai don ku hankaɗa ni ko na koma in yi bayani akan Dakta, ba zan ba.
Tsakanina da dakta sai dai in masa addu'a. Mai fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da shi da abin da yawa addini gobe alkiyama. Wannan shine tsakanina da shi, dan malamin sunna ne. Abin da yasa gaskiya kuka ga na rufe babin kuma ban biye muku ba, kuma ba zan biye muku ba shine, wato gaskiya a fahimta ta wannan za ta iya yiwa kuskure ne, amma ga yaƙini a fahimta ta kamar ba addinin ne a gaban ku ba gaskiya. Wannan shine fahimta ta tsakani da Allah, kuma har ga Allah wannan shine tsammani na. Dalili ko ina da dalilai akan haka. Lokacin da dakta ya rasu, Allah ya wa dakta rasuwa, wallahi ina kan asibiti, gadon asibiti, washe garin da aka yi min aiki, na kafa kyamara ne ta'aziyya, na kuma yi wa dakta addu'a. Amma sai na ji ɗaya daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi, Ali kenan, yana cewa wai munna na ringa yi sanda dakta ya rasu, wai munna nake yi, wai na yi baƙin ciki ganin yanda dakta ya rasuwa. To sai na fahimci to in ma dai waɗanda suke wannan bayanin, in ma dai akwai taɓin hankali tattare da mai shi, ko kuma a'a ba harka ba ce ta addini, kawai harka ce ta wani abu daban. Wanda ƙaddara yanzu ba ma malamin sunna ba, ƙaddara malamin bid'a, me riba ta in yayi kyakkyawar mutuwa? A ko me riba ta in yayi mummunan mutuwa? Kuma me ya tsare ni? Kuma me zai kare min in yayi kyakkyawar rasuwa? Ballantana malamin sunna, malamin sunnan ma ballantana irin Dr. Idris. To kawai sai ne tsammanin ɗan kunna min fitilan nan, kawai sai ne tsammanin kawai ba tafiya bace ta addini, wani abu ake daban kawai. Sannan kuma abu na biyu shine ni ban ga wanda za mu tattauna da shi ba. Duk kuma abin da na tattauna a lokacin da na tattauna, number waya nake sawa. To ta ya zan yi karatu na sa number waya, ka gagara, ka kasa kai kira, sa'annan kuma ka je kana zage-zage, in zo ina ma raddi, ko ka faɗi na faɗi? Ta ya zan yi wannan? Wanda kuma abubuwan da na tattauna a kansu, inda na yi kuskure Allah ka yafe min, shi ma inda dakta ya Allah ya yafe masa, da abubuwan kuskuren su ya bayyana, musamman ƙadiyar wannan bin Muhammad ɗin, ba wanda bai ga kuskuren ko bai ga abin ba a zahiri, sai dai kin Allah. Haka ƙadiyar wannan yaron Dr. Husaini, ba wanda bai ga wannan ba. To shi yasa sai na fahimci kamar abin wani abu ne daban. Shi yasa ni yanzu duk abin da za ku yi fa, kada ku ɗauka wai a'a zan koma baya ko zan bibiyi dakta ko zan yi wannan ko in ɗauko abin da ya ko. Ni yanzu tsakanina da dakta kawai addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wanda ba zan manta ba, lokacin da dakta Allah ya masa rasuwa, ina gadon asibiti, na ɗau waya na kirawo Malam Ya'u, ne masa ta'aziyya cikin mutuntawa, ya girmama ni, har nake masa bayani, nake cewa ai yanzu haka an kwantar da ni a asibiti, ga abin da ya same ni. Shi ma yayi min addu'a. To irin waɗannan muke hangowa, su ne nagartattu, su ne mutanen kirki, su ne dattijai. Amma ta za mu zo mu biye wa yara 'yan tasha? Kuma wani abu ma ni da ya sa ma ne wannan bayani shine, wanda aka turo yana ce mun munafiki, wani yaro ne, wani ko Injiniya Haruna, wanda kai kamata ya kaje kai karatu, ka ji tsoron Allah, ku gyara da'awa, ku yi karatu. Wannan abin da nake gaya ma tsakani na da Allah gaskiya ne, zai ma amfani. Yara ne ku, ba ku da ido a karatu, ba ku san ma hanyar karatu ba. Yanzu kamata yi da ku zo kuna zage-zage, ku yi amfani da wannan lokacin gurin zuwa ku koyi karatu. Wannan yaron kuma da ya zo aka turo min yana ce min munafiki, yaron nan fa Allah ne kawai ya sa na duba maslahar sunna. Su ne suka je suka buɗe group a WhatsApp, wallahi suna karɓar kuɗin mutane, suka sa account number, suka ringa sa bidiyoyi na. Haka aka sa account number ana karɓar kuɗi. Ina da wayoyin duk da muke da shi. Wanda abu ɗaya ne ya sa ni ban sa an kama shi ba.
Kuma na gaya masa, ni da shi muna da wayoyin. Na gaya masa, na ce abin da yasa kai ahli sunna ne, da haka in na sa aka kama ka, ɗan uwana na sa aka kama. Amma wannan yaron su ne suka buɗe group a WhatsApp, suka sa account number, suka ringa sa bidiyo ɗina, suna karɓar kuɗin jama'a. To shi yasa ba ma yi tsammanin shi zai fito yi wannan abun ba. Wala Allah ba ma yi tsammani ba. In kuma ƙarya ne ma, ka fito ka ce ƙarya ne ma. Ba ku buɗe ba, kai group ɗinka ne a WhatsApp kuka sa account number kuke karɓar kuɗin al'umma da sunan Alkanawi. To shi yasa ma da na ga an turo min, na ga kai ne, shi yasa nace to wannan ya kamata a yi wa al'umma bayani dai. Amma in waninka ne yayi wannan tashancin da zage-zage, na ruwana da shi. Ni yanzu kuna so kenan in koma in ce ai gashi in wa dakta, ba zan taɓa yi masa ba. Dakta Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Abin da yawa addini, Allah subhanahu wataala ya amfanar da shi da wannan abu gobe alkiyama. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wai ko in koma ko don kun taɓa ni, saboda yanzu in kun taɓa ni, to ni in taɓa ku, ai ba ku kai in taɓa ku ba ne. Inda kun kai, wallahi da ba sai kun ce in ba ku amsa ba. Karan kaina ni zan zo na kafe na ba ku amsa. Inda magana ilimi kuke, wallahi da ba sai kun ce in muku raddi ba, ni zan kafe ku in muku raddi. Amma magana ce ta 'yan tasha, magana ce ta jahilai, ta mahaukata. To ni kuma gaskiya bana wannan ɓarin. Shi yasa abin da kuke so ku gani ba za ku gani ba. Dakta koyo na yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya amfanar da shi da abin da ya wa addini. Wannan shine tsakanina da shi a matsayinsa na malamin sunna. Kusakuransa Allah ya yafe masa. Wannan kawai shine. Amma wallahi da na gani, ni ban yi tsammanin shi wannan yaron ne zai fito ba. Wallahi ƙyale shi na yi. Wallahi account number suka sa, kuma duk wayoyin da muke da kai ina da shi, duk wayoyin da screenshot da screen record na group ɗinka da number ka da menene ɗinka suka sa. Kuma da su fa aka ringa zagi na a lokacin da su ake zagi na. Kuma wani abu ne ya faru, saboda a lokacin maganar karatu ake, su kuma ba su da karatun da za su iya tattaunawa da ni, sai suka koma neman bibiyan diddigi na. To daga ƙarshe irin wannan abin aka tura wani yana ba wani labari, ya zo kunne na cewa ai wai na buɗe group na WhatsApp ina damfarar mutane daga Saudiya da kaza. Kuma wannan yaron no wannan yaron ta 'yan Ghana, Injiniya Haruna As-Salafi, wannan yaron shi ya buɗe group ɗin. Kuma na kira shi a waya, mun tattauna da shi tattaunawa mai tsawo. Kuma a lokacin fa su ne suka zo suna zagi na, tare da kuma su suke damfarar mutane ɗin. A group ɗinsu ake ha'intar al'umma, ake turo da kuɗaɗen da sunan Alkanawi, ake sa bidiyo ɗina, a kawo account number a sa. Wannan ai ba daidai ba ne. Shi yasa dai a taƙaice shine wannan nasihar da nake so in muku. Ya kamata ku mai da hankali, ku ci gaba da wani abu. Amma ni wannan damar ba zan baku ba. Ni ba ɗan tasha ba ne, tashanci kuke. Eh, ni ba mara tarbiyya ba ne, rashin tarbiyya kuke. Inda magana karatu kuke ko, wallahi ba sai kun ce Alkanawi ya tanka ku ba. In kuma da kun kai, wallahi da zan tanka ku. Amma ba ku ji ba, tuntuni na ce muku wannan pejin na rufe shi. Yanzu in ba da ban na ma ga yaron da ya buɗe group yake karɓar kuɗaɗen al'umma ne ya zo ya yi wannan zage-zagen ba, wallahi da ba zan tanka ba. Allah ya kyauta. Amma saboda ni a ƙa'ida ta, in na zo na faɗi abu, nakan sa number ai. A yanzu ba zan tashi ba, zan sa number. Ƙila ko zai iya kira ya ce ƙarya ne masa, sharri ne masa. Ai in ɗan bashi dama, duk dai da yake ba karatu ba ne, amma ƙila zai iya cewa ƙarya ne masa ko sharri ne masa, sai in sa muku ku gani. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Za in sa number kira. Kuma Allah ya ji ƙan Dr. Idris. Shi yasa irin wayannan abebaɗan da kuke yi, kuna yi ne, to sai ga kamar kuna cewa kuna sukan ƙungiya, amma kamar kun fi kowa ƙungiyanci. Wallahi kun fi kowa ƙungiyanci. In ba haka ba, kawai saboda an wa malamin ka raddi, ka mayar da abin kamar gado, ka ringa gadawa da kanka wani abu wanda a'a da malamin ka akai. Kaga ai bai kamata ba.
Allah ya sa mu dace. Amma wallahi yanda kuka ji na yi muku bayani, in kuma ya ce ƙarya, ƙarya ne masa, sharri ne masa, bai buɗe group suna sa account number, suna sa bidiyo na, suna karɓar kuɗin al'umma ba, ya zo ya ce ƙarya nake yi. A yanzu ga number nan zan sa nan, ya zo ya ce ƙarya nake. Sai su ringa nuna kamar sun fi kowa tsoron Allah, kamar sun fi kowa rashin, kuma sun fi kowa ha'intar al'umma. Wallahi kamar yadda kuka ji na gaya muku, wallahi account number suka sa, wallahi a group ɗinsa suke karɓar kuɗin al'umma. Wallahi abu ɗaya ne yasa ban sa an kama shi ba, wallahi abu ɗaya ne. Kuma na gaya masa ni da shi ta waya, ina da wayar. Na gaya masa. Kuma dole ne mu ci gaba da yi wa ƴan uwa nasiha, dole. Dole ne mu ci gaba da yi wa ƴan uwa nasiha. Ko dan za ku yi zage-zage ko ku yi tashanci, ni ba saurara ni nake ba. Shi yasa wanda ma ni ne, wanda ma ya turo min, sai da ai nace kai ya turo min. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, da wa kake magana?
Kana magana da Sa'idullah daga nan Sawaha, Libya.
To Malam Sa'idu, barka da zuwa, ya gida, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
Daman ba kowa ne ya sani ba.
Na'am.
Allah ya kan dakta.
Amin, Allah ya gafarta.
To a karwar Allah, ni ina ganin da shawara dai da ƙwaya ɗaya, su kamar ɗalibai haka ya kamata ba wai malami ake bi ta kalidanci ba, ka je kai ma asali mutum kowa shi ma je karatu sosai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, wannan shi ne.
Wannan shi ne, duk wanda ba wai cika shi yake ba, alhamdulillah. Duk wanda yake a tsakiyar kuma sama ka kai ɗan mai kuma kamar ɗan a ga da ya da duk wanda yake wannan sosai, sai dai in bai sa kansa bai karatu, kuma duk wanda ya karatu insha Allah ga alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Amma ba da maganta bidiyoyi na malamai, to gaskiya wannan ba wai ba hujja ba ne ka je ka jin in kashe su da wata shi ka je ka ba sabara, ko ba haka ba, haka ba kallau. To shi wannan wanda ka yi magana da shi, akwai ya karin karantar da Bulugul Maram. Na taɓa saurara har guda biyu. To akwai waje da neman gyara har wajen guda uku. To alhamdulillah, daidai da malamin mara ya ce ya koji bai da wani, wallahi sunan shafi ya karanta ba. To alhamdulillah, insha Allah yanzu ma zai, ina sa ran insha Allah zai ɗauki wannan siyar da wannan.
Dan gaskiya shi ya fi, kuma da yake ka san in social media ne. Eh, ka san in social
Eh, haka. Ya so shi ne.
Kuma da yake ka san a nan ba guri ba ne, ba makaranta ba ne. Waɗansu ka same su ɗaliban ilimi ne, su ne mafiya ƙaranci, amma 'yan tasha da waɗanda kawai, akwai waɗanda kawai abin da yake burge su shine in dai zaka fito ka la'anci 'yan ɗariƙa ka wannan, to su kawai a ganin su cewa kai goga ne. To ka kuma wannan ai ba koyarwa sunna ba ne. To duk yaran nan irin wannan abun kuma yadda nan ka ji, wallahi malam ɗan uwa, kana ji, dalilin yin bayanin ma kenan, nace ma yaron ni ina da wayar da muka yi da shi, kuma akwai screenshot da screen record na yanda suke sa bidiyo na, suka sa account number, suke karɓar kuɗin al'umma, wallahi. Kuma na tattauna da shi ta ƙasa. Kaga in banda yau ma, saboda in nuna musu fa ni wannan pejin fa na ma rufe shi ma, shi yasa ma na kama zancen ba, dan su fahimci ba ni da wannan lokacin.
Amma akan Allah, wannan abu ai ya bata ma suna, ya bata ma wannan ka san bakin jini lokacin nan, saboda ana cewa alƙalami yana da faran mutane, kuma kai shiru a lokacin.
Wallahi ne shiru. To ai baka sani ba, kana ji, a lokacin ma, lokacin da suke zagin, na kira shi a waya, ina da waya wacce muka yi da shi, na ɗauka, za ta kai ta awa 2, saboda ba lokaci ɗaya ba ne muka ringa tattaunawa da shi. Haka kuma da group ɗin nasa da yadda suke sa account number ɗin. To amma kaga da yake ni a fahimta ta, in na zo na tozarta ɗan uwa na Ahlus Sunna, riban me na ci? Wallahi kawai yanzu sai na ga an turo yaron. Sannan yanzu in ka zo ka ce wani munafiki ne ma, to kai awa. Kuma wannan ai ba manhajin sunna ba ne, manhajin khawarij ne.
Manhajin khawarij ne.
Eh, to kaga irin wannan muke nuna musu, in sun je sun yi karatu ba su ba. Wane munafiki ne, baka da haƙƙi ka ce wane munafiki ne.
Eh wallahi akar kalla.
To amma kaga da yake yara ne jahilai, kuma tarbiyyar kenan. Eh, abin da suka iya kenan. Allah ya kyauta.
Amin amin akar kalla. Allah zai kiyaye. Kuma insha Allah zai ɗauke. Insha Allah wannan abu ne zai iya.
Eh to Allah ya sa nan ya ɗauka, dan mu ai fatan mu ai gyara. Eh, fatan mu ai gyara. Shi yasa kuma kamar yadda nake cewa, in so kuke yi wai na koma ina karatu akan Dr. Idris, babu abin da zan yi sai dai in masa addu'a. Tasa ta ƙare. Eh, tasa ta ƙare. Allah ya amfanar da shi da abin da ya wa addini. Allah kuma ya yafe masa kusakuransa. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan shi ne. Bayan da za a yi kuraɓe shi, sa'an nan kuma ku zo kuna tada ƙura cikin tafiyar sunna wai a biye muku. A'a, ai na gaya muku. Eh, na gaya muku, ni na rufe wannan page. Eh, wannan kuma shi da muka zo muka yi masa nasiha, ai ƙila ya ɗauka. Shi Baffa Hotoro ƙila ya ɗauka. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abin da ya sa na ce ba zan tashi ba, ƙila akwai wanda yake da nambar yaron da zai iya kiransa ya ce to ga Alkanawi can ya je ya ce ka buɗe group, ka sa account number, kuna damfara al'umma da sunansa. Za ta iya yiwuwa ya ce ƙarya ne masa, sharri ne masa. Dan yanzu in na gama wannan bayanin, ni yanzu in ka ga na ƙara zuwa ma na yi magana ko akan ku irin yaran Dutsen Tanshi, to ba ni da wannan lokacin ne yanzu. Ni yanzu fata na ƙaƙa me zan yi wa sunna in yi mata aiki. Allah ya kyauta. Shine kawai ni yanzu abin da nake nema kenan. Amma duk wani abu ko irin wannan na shirman, a ni na wuce nan. Ga wani nan. Shi yasa in akwai wanda yake da number sa, saboda in na tashi ni na tashi kenan. Eh, zan ba da minti 30. Zan ba da minti 30. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da ya gida, an wuni lafiya, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah malam. To malam, na bugo ne dai ma fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ƙara lafiya. Na ga dan kwana biyu an samu an yi aiki.
Gaskiya ne wallahi.
To Allah ya sa an yi aikin nan a sa'a, Allah ya ba da lafiya, Allah ya sa kafa'a ne, kuma Allah ya kiyaye na gaba.
Na gode wallahi.
To kuma wannan abu da yake faruwa, sai dai mu ce abu da ba daɗi. To amma dai a koyaushe shi malami daman akwai abin da ya saboda kace komi shi ne ya kayi magana a kan shi, za a kai da mutum da wasu abubuwa masu amfani ya koma kuma an janye mutum kan wani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Muna fatan Allah amsa ayyuka da ake na alkhairi, mu kuma da muke biya Allah ya sa abubuwan da ake Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji ma ina ta gama da su.
Amin, amin, amin. Na gode. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da amin, amin. Gaskiya ne. Abin da ɗan uwa ya faɗi kuma haka ne, gaskiya ne. Idan aka ce komai sai an yi magana, sai ka ga wani jahili, wani wawa ya saukar da kai daga kan manufarka. Wannan bayanin shi ma kamar yadda na faɗi, wato in ba da ban a ce shi wannan yaron ne ya zo ya yi ba, gaskiya da ban yi ai magana ba, gaskiya da ban magana ba, da in wa'insu ne suka yi cikin ɗaliban ma ba ba. Shi ma kuma abin da yake faruwa, saboda nan jama'a su san abin da ya faru ne ma na zauna. Kuma zan ba da 30 minute, 30 minute zan bayar. In akwai wanda yake da number sa, to da Allah ya yi masa waya ya ce ga abin da Alkanawi ya ce, ya zo ya ce ƙarya ne masa. Eh, shine 30 minutes zan bayar. In na tashi kuma na tashi kenan. Kuma da Allah in wani ya ji an zage ni, da Allah nan ya daina turo min da Allah. In wani ya ji an zage ni, ya daina turo min da Allah, saboda ina da ayyukan da zan yi da yawa. Ni yanzu kamar yanda dakta kaga kafin ya rasu ya yi wa addini aiki. Ya yi wa addini aiki, ni ma wannan nake kwaɗayi. Eh, wannan ni ma nake kwaɗayi na yi amfani da lokacina. To in na zo na biye wa irin jahilai irin waɗannan yaran, kaga sai ka ga na je na ɓata lokacina, ban yi abin da ya kamata na yi ba, kuma mutuwa ta zo ta riske ni, kaga na yi asara.
Shi yasa gaskiya ba wai biyewa za a yi ba. Wannan ai zaman kuma shine na farko, shine na ƙarshe. Kuma yanda na yi bayani cewa in ba ma dan yaron ba ne ma yayi wannan bayanan ma, ni da ba ruwana da wanda yayi. Wani lokacin da na yi bayanunnuka na ne karatuttuka na, ai number waya na sa. Inda a ce akwai wanda ya haifi sai ya kira, sai ya naƙasha da ni, sai ya ƙure ni. To amma duk wannan bai faru ba, an yi abu ya wuce. Shi yasa wato wannan shine ainihin asalin ƙungiyanci kenan. Ainihin asalin ƙungiyanci. Kakka ce duk wanda yake da matsala da malamin ka kai ma kana da matsala da shi, to kai ɗan ƙungiya ne. Ko da kuma ka ce ƙungiya ba kyau, kai ɗan ƙungiya ne. Kada ka ce za ta iya yiwuwa malamin ka kuma akwai wani abu ma a ce duk wata matsala da malamin ka yake kai, kai ma kana kai, to wannan kaga ƙungiyanci kenan. Abin da zai sa ka gane cewa in dai tafiya ce ta addini babu ƙungiyanci, to dole a samu waɗansu masail malamin ka yana kai, kai baka kai. To wannan ya nuna kai ba ɗan ƙungiya ba ne. Misalin da ɗalibai za su gane, musamman ɗaliban ilimi, Imam Abi Hanifa da shi da Abu Yusuf da ɗaya daga cikin ɗalibansa guda biyu, sunansa Abul Hassan ko wannan haka na ɗan manta, amma Abu Yusuf shine ɗayan. Za ka gani sun saɓa wa Imam Abi Hanifa cikin masail da yawa. To wannan ya nuna a'a ba makauniyar biyayya suke masa ba, amma ce tun matsalar da malamin ka yake kai, kai ma kana kai, ɗan ƙungiya ne kai. Ai dole akwai masail ɗin da dole sai kun saba a fahimta. To wannan shi ke nuna a'a dalili kake bi ba malamin ka ba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa kamar yadda na faɗi cewa ba zan gushe ba, kuma wai dan sanda ba ni da lafiya dakta ya mutu, na zo na ce Allah ya ji kansa, na yi ta'aziyya, wani ya ce na yi munna, sai in kyamaci cewa Allah ya masa rahama. Har yanzu zan faɗi sunan title ɗin ma kenan, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Gashi cikin ikon Allah lokacin da ya rasu shine farkon jinyata, gashi kuma ina ƙare masa addu'a a bayan jinyatawa. Kuma wa'innan abubuwa na abu da muka yi na addu'o'i ta ƙasa kuma wannan Allah ne ya sani. Amma malamin sunna ne, kuma mune masa fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya amfanar da shi da abin da ya gobe alkiyama. Wannan shine, Allah ya kyauta. Shi yasa dai har yanzu ina jira, saboda in na tashi na tashi kenan. Wallahi yanda na gaya muku cewa wannan yara mun yi wayoyi da shi da yawa. Wallahi a lokacin da suka ringa zagi na da shi cewa ana damfaran mutane, a lokacin kuma na kama shi hannu da hannu, ga group ɗinsa, ga sunan, ga number, ga bidiyo ɗina, ga account number, sun sa suna karɓar kuɗaɗen al'umma. To irin waɗannan yaran ma, in ma banda dai kawai waɗansu al'amura da yake na matsaloli na tafiyar sunna ma, irin waɗannan yaran ai bai kamata ma su fito su raɓi majalisin sunna ba ma. Allah bai kamata ba. To amma da yake ka san nan jama'a haka kawai nan waɗansu idan an zo ana zage-zage su abin da ke musu daɗi kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa zan tashi da Allah, zan tashi. Ƙila akwai wanda ƙila zai iya kiransa ya ce a ai gashi Alkanawi ya ce ma kaza. Da haka ƙila zaka iya, saboda in na tashi na tashi kenan yanzu, in na tashi na tashi kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Na ba da 30 minutes sai ya cika zan tashi. Har yanzu ba, har yanzu ba, babu wanda ya kira. Har yanzu ba wanda ya kira. Yasa irin wannan duk abubuwa da kuke ba ɗaliban ilimi ne suke irin wannan ba, jahilai ne suke da ƴan tasha. Ba a cewa a'a in wane yana da matsala da malamin ka kai ma dole sai ka gadawa da kanka wannan, ba a haka. Kuma mu ba mu da matsala da dakta, wallahi ba mu da wani matsala da shi. Abubuwa ne suka zo muka faɗi fahimtar mu. In mun yi dan Allah ko kuskure muka yi ban yi asara ba. Shi ma in yi dan Allah ko kuskure yayi bai yi asara ba. Kai da zaka zo ka bi shi akan wannan, kai ne kai asara. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa ina ganin in dai ba a samu mai kira ba ko shi yaron bai kirawo ba, to zan tashi. Kuma kamar yanda na ce in na tashi to kuma na rufe abin kenan.
Abin da ya sa ma kuka gana wannan, saboda in ƙara jaddada muku cewa wannan ƙofar ni na kulle ta tuni. Ni yanzu tsakanina da Dr. Idris sai dai in masa addu'a. Allah ya amfanar da shi da abin da ya wa addini, sai dai in masa addu'a Allah ya masa rahama. Ko da kuma za a samu waɗansu wawaye su ce ko na yi munna ko ban ji daɗi irin mutuwar da ya ba. To wannan wawa ba zai sa kuma in fase masa addu'a ba. Kuma wawa ba zai sa in masa addu'a ba. Zan yi ne iya fahimta ta tsakanina da Allah. Shine abin da yake akwai. Shi yasa an ma so wai kuke a ƙara komowa da abin, kuma in an komo da abin ba za ma ku iya ba. Illa kenan. In an komo da abin ba za ku iya ba. In ma da za a komo da shi kenan. Ba za ku iya ba, sai dai ku kalle ni. Amma ba dai in yi in sa number ku kira a naƙasha ba, ba za ku iya ba. Da can ɗin ma ai ba ku iya ba. To yanzu ne za ku iya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa akwai sauran mintuna kafin na tashi. Akwai sauran mintuna kafin na tashi. Eh, akwai sauran mintuna kafin na tashi. Ban sani ba ko yaron zai iya kira. Ƙila ya ce ko ƙarya ne masa. Ƙila ya ce ko ƙarya ne masa ko sharri ne masa. Ko bai buɗe group ta WhatsApp ba sa karɓar kuɗin mutane ba, ƙila zai iya ya ce ƙarya ne masa, sharri ne masa. Kamar yadda na faɗi, duk wayoyin da na yi da shi suna cikin wayata. Saboda irin wannan rana in ya fito ya ce ba a yi haka ba, to in na yi ra'ayi sai in zo in ce to gashi, in zo in yi posting ɗinsa kowa ya gani. Ina kuma da screenshot da screen record, kai har number sa, yanda na wannan na shiga cikin group ɗin, ga number sa ta sama, ga wannan, ga wayar da duk akwai komai. To irin wayannan ƙazaman yara ma, banda ma kawai Allah na tuba, tafiya sunna ta koma wani iri, irin wayannan yaran ma har sa zo wai su ce za su yi magana da sunan sunna. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Injiniya Nu Yunus ya ce wallahi wai da dama ba a tanka mishi ba. A to a yana da kyau. Ai na ce ma dalilin saƙon, ai saƙo ne guda ɗaya, duk wannan bayanan da ne gabatarwa ne. Wannan saƙon da wannan saboda al'umma su gane. Shine saƙon da nake ɗauke da shi na wannan group ɗin da suka buɗe. Wallahi a lokacin kuma Allah dai ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. A lokacin inda su suka samu abin da ke hannuna, ai da Alkanawi ya ci gidansu a wannan lokacin. Wallahi inda su suka samu abin da ke hannuna a wannan lokacin. Amma abin da ya sa ban muku bayani tun a lokacin ba sai yanzu, kamawa ta yi. Saboda nema suke ta ko'ina, saboda ta ɓangaren karatun babu, ba hujja, ba za su iya ba, sun gagara. To sai suka koma nan bibiyar me za su yi sharri, me za su yi ƙage, sai suka ba halayyar 'yan bid'a, suka sa rigar 'yan bid'a suke nema. To a wannan lokacin ne fa ni na kama shi fa, ga group ɗin, ga sunansa, ga number wayarsa, ga bidiyo na, ga account number, gashi ana turawa ana karɓar kuɗaɗen al'umma. Ma kun ga ai ban muku bayani ba. Shi dai wannan injiniya Haruna Asalafi ɗin, haka ga ai ban muku bayani ba. Yanzu ma kamawa ta yi. A yanzu ma kamawa ta yi. Shi abin da yake akwai. Allah ya sa mu dace. Yanzu ma kama ta yi da nake wannan bayanin. Kuma abin da ya sa ma ne wannan bayanin saboda ya fito ce ƙarya ne masa. Ya ce a'a, ba shi ya buɗe group ɗin nan ba. Ya ce a'a, ba number sa ne akan group ɗin ba. Ya ce ƙarya ne, ba a sa account number. Ƙarya ne, ba a sa bidiyo ɗina a ce a taimaka. Shi ya sa ma kawai nan na zo ne wannan bayanin. Allah ya sa mu dace. Amma wannan ba tafiya sunna ba ne. In za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Dakta da kuka ga duk yayi abin da ya karatu, ya fita ya je yayi. Ya kafu, sa'an nan ya fara karatu, sannan ya fara magana. Sa'annan da awarsa ta karɓu. Kuma in kuna so ma ku zama fiye da shi, to kuma ku fita. Amma kada ka zo bayan wanda ya karatu kai ba kai ba. Sannan ka ɓullo da wata hanya ta tashanci, hanya ba ta karatu ba, ta hanyar cin kuɗin al'umma da wannan, kuma kuna zagin wanda yake bari. Kuna zagin mutane, kuna sukan mutane, kuna cewa suna cin kuɗin al'umma.
Bayan kuma a haƙiƙa gashi ku ne kuke cin kuɗin al'umma ɗin. Wallahi nace wannan abun inda a ce su ne suka same ni da wannan abun. Kun ga yanzu ku yanzu ne nake gaya muku wannan abin da nake gaya muku fa zai kai wata 5 fa da yin wannan abun. Zai kai watanni 5 da kama group ɗin, da kiransa a waya, da bidiyo ɗina da aka ɗauka, da account number ɗin da aka sa. Wallahi zai yi wata 5 a yanzu ne nake gaya muku. A yanzu ne nake gaya muku. Haka ga ai ba ku ji ba. Ai ba ku ji ba. To tsammanin a'a yara za su gyara. To duk wanda zai raɓi tafiyar sunna yayi cuta, yayi damfara. Duk wanda zai raɓi tafiyar sunna ya zo ya tashanci, to in muka tashi sai mu haska shi saboda al'umma su kiyaya. Wannan shine amanar kuma Allah ya sa mu dace. Har yanzu fa ban tashi ba, ina jira ai kira. Har yanzu ban tashi ba, ina jira ai kira. 30 minutes na bayar, in kuma 30 minutes ya cika to shikenan. Wannan kuma ƙabiyar yadda kuka ganta, yadda kuka ga na batta, na batta. Dama ai na gaya muku inda a ce akwai sa'an yi na, wallahi da ba sai kun ma tanka ni ba, ni ne zan tanka ku. Inda a ce akwai daidai da ni, wallahi ba sai kun tanka ni ba, ni zan bi ku in tanka ku. To babu sa'an yi na ne, to ta za a zo in biye wa yara haka, in biye wa 'yan tasha, ta ya za a yi? Ni ba ɗan tasha ba ne, ina da tarbiyya ne. Duk kuma abin da za su zo su yi ta yi, su ce an zagi dakta, an yi duk haka suke ta faɗi. Amma inda za ka tsare mutum ka ce ya kawo, a'a, hujja ce ta shiga jikinsa ta ratsa shi, kuma ba zai iya jin tsoron Allah ya bar abin da yake ba. To kuma sai a koma sharri, sai a koma ƙage. Dakta Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. In so kuke yi ku ji na zage shi, to wallahi ba zan zage shi ba. In so kuke yi ku ga na koma ina zaƙulo abubuwansa, ba zan koma ba. Ba zan koma saboda tsammani na a fata na tsaya in yi abu dan Allah. Amma wawa ba zai hankaɗa ni ba, jahili ba zai hankaɗa ni ba, jahili ba zai sa ni ba, jahili ba zai tura ni ne ba. A'a, sai dai zan yi ne tsakanina da Allah. In na fahimci in yi sanda nake ka ganni nan, wallahi ba mai sa ni. In ma na ji raddin ma wani yana sha'awar ne ko ya kira na ta ƙasa, fasawa nake. Saboda ni ba yaron kowa ba ne, ba a ƙarƙashin kowa nake ba. Haka in ma na yi mu'amala da mai shi, in na ga yana so ya mai da ni yaronsa, sai abin da ya fahimta zan yi bayani a kai, sai abin da ya sa ni zan yi, sai in watsa shi a shara kawai na ci gaba da abina. Saboda sanda na je na yi karatun bai sani ba, sanda na bar ƙasar na tafi neman ilimi bai sani ba. Ya ganni ne da haƙora na 30. To yanzu sai kuma aiki da ilimin shine zai ce min ga yanda zan yi. To in na fahimci me shi yana so ya sa ni a aljihu, sa shi nake a shara. Na yi wa mutane da yawa haka, saboda ni ba yaron kowa ba ne, ni ba kowa nake wa aiki ba. Sanda na yi karatu ma baka san ni ba, sanda na sha wahala ma baka san ni ba, kawai gani na kai a social media. To yanzu kuma abin da zan yi kai zaka nuna mun. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ina ganin zan tashi, zan tashi. Naga har yanzu ba a kira ba, zan tashi. Naga har yanzu ba a kira ba, zan tashi. In kuma me shi yana da wannan, duk wanda zai zo nan ya comment, ni ba comment wai zan zo ina wannan ba, ina karantawa. In me shi ya haifi sai ya kira ya ce a'a, da na ce yaron nan ya buɗe wannan, ya buɗe gurbin na WhatsApp, shi Injiniya Haruna As-Salafi yana tura bidiyoyi na, ana damfara al'umma, ana karɓar kuɗaɗen al'umma, sai a ce ƙarya nake, ko ai kiransa a waya ce ƙarya ne ba a yi ba. Kuma wallahi a lokacin ana tsakiyar wayannan abe baɗan, kaga in wani ne ai zuwa zai yi ya sa ce to gashi waɗanda suke damfara al'umma, amma kaga ai ban yi ba. A yanzu ma gani ne to irin waɗannan yaran in ba su yi hankali ba, to ya kamata a ɗan haskawa al'umma su fahimci su waye su. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi fa, zan tashi, zan tashi. Eh, akwai sauran 'yan mintuna kaɗan, akwai sauran 'yan mintuna kaɗan. In kuma na tashi kuma shikenan, na rufe feji. Ina tashi na rufe feji. In kuka yi abin da kuka saba na tashanci, to ba da ni kuke ba, ya bi iska. Eh, da ma a ce ma ƙaddara.
Wannan shi ma haka in ce zan wannan, in ce to ya kamata na yi. Shine a ce yaron nan ya zo ya ce ƙarya ne masa. Ce bai buɗe group ba, ba shi ya buɗe ba. Ce babu wani bidiyo na da ake sawa a sa account number a ringa karɓar kuɗi. In ya ce haka, ruwana ne kuma in fito in danna wayar da muka yi. Ruwana ne in fito in sa screenshot, in sa screen record, duk ku gani. Allah ya sa mu dace. Shine abin da yake faruwa. Amma kaga in banda yanzu ma kun ma san abin da ya faru. In banda yanzu kun san abin da ya faru, ba ku sani ba. Kuma sun fi zagin kowa fa, sun fi zagin kowa. Su ce wa mutane ƴan kwaram, su ce wa mutane ƴan damfara, su ce wa mutane ƴan ci da addini. Amma kaga har group suke zuwa su buɗe, su ɗau bidiyo ba ma nasu ba, in ma da nasu ne ma ai da akwai sauƙi. Su ɗau bidiyon wanda suke zagi su sa a cikin group ɗin, kuma su sa account number, kuma su ringa damfara al'umma. Kaga haka kuma sai su ringa nuna wa al'ummar duniya su ai ba ruwansu, su ba wannan suke yi ba, su ba su soma da'awa ba sai da suka shirya suka yi Allah duk irin wannan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa fa zan fa tashi fa, zan tashi. Na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi a nan, kuna biye da ni, kuna ji na. Kamata yi ku ce yaron nan ya zo ya ƙaryata ni. Yanzu in na tashi, na tashi kenan. Ku ce ƙarya Alkanawi yake, yaron bai buɗe group ba, shi ya buɗe da nambarsa. Ƙarya Alkanawi yake, ba a ɗau bidiyon Alkanawi an sa cikin group ɗin nan ba. Ƙarya Alkanawi yake, ba a sa account number ana karɓar kuɗin al'umma ba. Na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi. Ƙila ma waɗansu ba su san an yi haka ba sai yanzu da nake faɗi, sai ni sai shi, sai kuma waɗansu ƴan uwa ta ƙasa su ma sun sani. Da lokacin a ce ni suka kama da wannan abun, yanda hujja ta ƙare ba hujja, karatu nake in zo na buɗe littafi ba, in buɗe littafi na nuna, na sa number kira kuma haka ba nake yi. To inda a lokacin su suka kama wannan abun, wallahi wani ma wannan abin da suke yi ne na ji wani ma ya ce wai wani ya gaya masa, wallahi ya ce wani ya gaya masa wai an kama ni na buɗe group ta WhatsApp ina karɓar kuɗaɗen al'umma daga ƙasashen waje. Ashe su ne suka buɗe. Ku yi abu saboda zalunci kuma ku sa a zagi mai shi a kai wanda ba shi yayi ba. Wallahi a lokacin kuma ram na kama yaron, ne screen record, ne screenshot, na ɗau waya ne kirawo shi. Ka kawai ai nace abin da yasa ba zan sa a kama ka ba abu ɗaya ne, nace kai Ahlus sunna ne. Tab, inda su ne suka samu wannan abin, ai wallahi sai sun kama Alkanawi. Saboda a lokacin Alkanawi ya riƙe musu nan, suna cin haushin Alkanawi, kuma ba yanda za su yi da Alkanawi, karatu yayi, kuma ba su da karatun da za su iya masa raddi, sai dai su yi tashanci da zage-zage. To kuma ni yanzu ma, ni da nake karatu na sa account number, na sa number kira kai, ni da nake karatu na sa number kira, in na gama karatu na sa number kira, ka kai kira, ka je kai tashancinka a can, kalla zan yi nufin ka in zo ine ma raddi, to ni ma ne zage-zage kenan ko ne tashanci? A ni ba ɗan tasha ba ne, ba a koya min tashanci ba, ba a koya min rashin tarbiyya ba. Abin da aka koya min shi ne karatu, kuma shi kuka ji, shi kuka gani. Allah ya sa mu dace. Zan fa tashi fa, zan tashi. Na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi, na tabbata akwai ƴan Dutsen Tanshi. Da Allah wannan abun da nake faɗi, da Allah in kuna da number yaron ku kiransa, ku ce ga Alkanawi ya zauna ya ce ka buɗe group. Wannan abin da nake baku labari ya fi watanni 5. Ga Alkanawi ya zauna, ina ƙara maimaitawa, ya ce ka buɗe group, ya ce number ka ce a kai, sannan ya ce ya kama ka kun yi wayoyi da shi, sannan an sa bidiyonsa, an sa account number, ana karɓar kuɗaɗen al'umma. Idan Allah ‘yan Dutsen Tanshi, ina tabbataccin cewa ba ku san wannan ai labarin ba sai yau ni da nake gaya muku, sai yau da nake gaya muku. Ina tabbatancin cewa ba ku san shi ba. Ga wani yayi kira na.
Ya mu ji, Allah ya sa ko shi ne ya kira, ban dai sani ba. Ga wani ya yi kira, ku tsaya mai kiransa. Minti 30 fa na bayar, in ya wuce minti 30 fa ni na rufe wannan ƙofar fa, zan tafi wani abina ne. Ya minti 30 na bayar. To ɗan uwa, ka kira kuma na kira ka ba ta shiga, haka ka ƙara kira. Wato kaga wannan ma irin kamar salon 'yan bid'a ne. Abin da ya kai su zuwa ga wannan tashancin da zage-zage shine saboda an zo an yi wa Baffa Hotoro gyara. To abin yana cin su. Ka san ina jin fa anya sun taɓa shiga hannun wani irin Alkanawi kuwa? Alamu suna nuna ba su taɓa ba gaskiya. Allah, alamu suna nuna ba su taɓa shiga hannun wani irin Alkanawi ba. Alamu suna nuna haka. Saboda abin ya ratsa zuciyarsu, sun riƙe shi a zuciya. Assalamu alaikum. Ga wannan ya kira. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Sheikh Malam Alkanawi, kana magana da Yakubu Awwal Ibrahim daga Bauchi ko?
To sannu da zuwa, Malam Yakubu. Muna jin
Ya ƙoƙari ya.
Wallahi alhamdulillah, Malam Yakubu.
Ni na dan zo yanzu na tari live ɗin kan ne to, amma kuma ina so da Allah dan highlighting ɗina saboda abin nan. Dan ɗazu na ga wani bidiyo dan hanna na baha wani daga nan Bauchi akan abin da wasu yara na gasi. So yanzu kuma yana dan tarar kana live, kamar yayi nisa ma live din.
A gaskiya yayi nisa, kuma abin da nake dan jira shine, wato akwai wani yaro wanda kwanaki na kama. Ka gane? Ya buɗe group ta WhatsApp. Sunansa Injiniya Haruna As-Salafi, a Dutsen Tanshi yake. Ina jin ka san shi ko?
Sosai ma, sosai ma kuwa. Ɗazu shi har na yi magana ma ɗazu, na yi ɗan nabbaha wani ɗan uwa game da abubuwan da yaron yake yi.
To.
Gaskiya sosai, amma dai bari barka ka gama in ƙara sana'a.
To abin da yake faruwa shine, wato ka san abubuwa sun faru a baya haka. To yanzu sai na ga wani ɗan uwa ya turo min da bidiyon sa yana cewa wai Alkanawi munafiki ne saboda na zo na yi wa
Ai shine bidiyon yamma na gani, kar ka damu.
Yawwa, to.
Ka kai tsaye na
Abin da ke faruwa, kana ji, sai nake gaya wa ƴan uwa cewa wato su abin da suka ɗauka cewa kamar abin ko ƙiyayya ne ko gaba ne ko a'a wani abu ne daban. Ƙila ko abu ne suke so su gadar wa kansu. Sai nake bayani nake cewa masail ɗin da na tattauna a kai, ai nace kuskuren su ai ya bayyana, shine na bin Muhammad ɗin nan da na wannan yaron ɗan Libya. Nace ai kuskuren su ya bayyana. Nace kuma shi dakta yanzu abin da yake da buƙata mi masa addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Nace amma ba a koma baya ba.
Gaskiya.
Ai nace ba a koma, su yanzu abin da suke so kamar in koma kan dakta, kuma in na koma kan dakta ba za su iya ba. To amma kana ji saƙon
Allah ya saka maka da alkhairi, kan na kace ka san me yake faruwa?
A'a, to ina jin ka.
Mala Alkanawi, to kaga ni ba wa ɗalibin Dutsen Tanshi ba ne, ka gane ko? Kamar yadda na tarar kana cewa in mutum ahalus sunna ne, ko ya maka laifi ba za ka sa a kama shi ba saboda ya ci darajar sunna. Ka fahimci magana na? Ka gane kuma Alkanawi?
Na
Kuma duk rudut da kai a baya duk na bibiye ka, hatta na lokacin hoto da kai ta kiran dakta har kai screen record, har Allah bai sa dakta kun fahimci juna da shi ta ƙasa ba, har kuka hau intanet aka tattauna. Ka tuna wannan masail din ai ko?
Din na tuna gaskiya.
Ka gane ko? To ka gane Malam Alkanawi, kana ji na kuwa?
Eh, amma kana ji, daidai gabar da kake magana ya kamata in ma bayani.
Na'am.
Ka san yanda nake, wato tunda dakta Allah ya masa rasuwa, ni na kulla wannan ƙofar.
Ai wato bayanin da nake so in maka, ai ƙofar da ka kulle Allah ya maka albarka. Mu a matsayin mu na Ahlus sunna kullun ci gaban sunna muke magana. Wa'innan yaran ɗazu da yamma da na ga yayi zage-zage a kanka, ka gane ko? Na kira wani ɗan uwa a Dutsen Tanshi, ka gane ko? Makusanta malam sosai. Ka fahimci magana na, Malam Alkanawi?
Ina jin ka, ina ji.
Da na kira shi yayi a daren yau ɗin nan yayi iya ƙoƙari, ka gane ko? Ya tabbatar min cewa wa'innan yara guda biyu, da Yusuf Ismail da shi wannan injiniya Harun Adam As-Salafi, yara ne duk abin da suke ba da yawun Dutsen Tanshi suke ba.
Har ma ya ce daga cikin abin da yanzu suke so su sani shine duk waɗanda suke zuwa su rabu da Dr. Idris suna barnan su. Ka fahimci magana na? Sai su manna kansu da Dr. Idris. Sai suke cewa to lallai lallai, ka fahimta? Lallai za su ɗauki mataki gurin dakatar da duk wani mai barna idan ya zo zai barnan sai bar da Dr.
Wato, ka san abin da ke faruwa?
Idris. Ka gane magana na?
Na gane.
Ka gane?
Amma kana ji?
Wa'innan yaran ai yanzu kana maganan karatu da abubuwan da ka tattauna na masail na ilimi, Malam Alkanawi, wannan yaran ina za su iya maganan ilimi? Ina ma suke da alaka da ilimi? Ka fahimci magana na?
Na fahimce ka.
Misali, inda ai da yamma inda a ce na yi contacting ɗinka koda ta WhatsApp, na maka wani bayani ma halawa ta kilbara kai wannan live din ba. Saboda ba ka da baka ma da buƙatar ma magana kan wayannan yaran.
Ka san abin da yasa na yi, ka san abin da yasa na yi bayanin, kamar yadda ai kace kai zancen kamawa.
Eh.
Wato a daidai wancan lokaci, lokacin da suka je suna zagi na, su ne min sharri.
Lallai sosai ma.
Eh, ka san wannan yaron injiniya ɗin nan da kake magana, ka san na kama shi ya buɗe group. Sannan Sosai kuwa, ina da wayata tsakanin ni da shi, kuma ina da screen record, ina kuma da screenshot.
Okay, a lokacin yaron. Na gane, na gane.
Suna sa account number a cikin group ɗin, suna karɓar kuɗaɗen al'umma, kuma suna zuwa haka wannan Facebook a zahiri suna zagi na.
Eh, sosai ma kuwa.
Ai Kaga wannan abin, kaga ai baka sani ba, duk ba a sani ba, a yanzu ne.
100% ma.
To abin da ya bani mamaki, a lokacin ban sa an kama yaron ba, na gaya masa. Eh, ban yasa an kama shi ba a lokacin, a yanzu ne ma jama'a ma suke ji. A yanzu abin da ya sa kuma haka ga na ɗan zo live ɗin dan na ƙara nuna musu fa wannan hanyar fa ni na kulle ta. Kullun tunani ake ƙara yi, kullun wayewa ake ƙara yi. Ba mai maimaita aji sai daƙiƙi, daƙiƙi ne kullun yake waje ɗaya.
Kuma ajin da ka kulle, ina muna kyautata maka zato dan Allah ka kulle ta, kuma ta kulle har abada.
A insha Allah.
Da kace tsakaninmu da shi addu'a ne, to bamu da wani bihi addu'a, ai babu wani masumi, ko ba haka ba ne?
To ai baka san wani abu ba.
Kowa na iya daidai, kowa na iya kuskure, ka fahimci magana na?
Kana ji?
Don haka yanda kace tsakaninmu da shi addu'a ne, to wannan addu'a ne kawai tsakaninmu da shi. Ka fahimci magana na?
Shine kawai.
Yawwa, amma su wa'innan yaran kawai dai abin da nake so dan yi bayani wa duniya a yanzu shine, in duk wanda yake da alaka da Dutsen Tanshi da ɗaliban Dutsen Tanshi ya san cewa wa'innan yaran, na farko dai ka ga shi Yusuf Ismail, wanda kusan kaskanci ya samu mahaifinsa lokacin da ya ci mutuncin ɗaya da Bauchi. Da na ji kai wani magana da kake faɗan ka'ida ta malaman usul ne cewa mutum ko da mazinaci ne dan bid'a, idan ka zo in dai ba wai ya halatta, in dai ba wai ɗariƙansa ta halatta wannan zinan ba ne, to in ka zo babu ruwanka da faɗan aibinsa, faɗi abin da yake na ɓarnansa. To kaga wannan shine ilimi, shine insafi.
Eh, ko ba haka ba ne? Ne ya faɗi, gaskiya ne haka.
Shine ilimi, shine insafi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kaga duk wanda yake da ilimi, ai ba wani insafin da yafi wannan, Malam Alkanawi, in ka fahimci magana na.
Gaskiya ne.
Duk duniya babu insafin da yafi wannan, kaga da ke magana ta ilimi ake yi. Amma tunda magana ta tashanci ne da rashin hankali, yanzu haka shi yaron fa ba garin ne yake ba. Kusan rashin kunyan da yaron yake yi da rashin, yanzu ɗazu na ga rashin kunya kan Malam Tijjani. Abin da ya ɗaga mun hankali ma na sa ma a neme shi a yi magana, yake tabbatar min yaron ashe zuwa garin nan yake. Kuma abin da zai baka mamaki, masallacin mu, masallacin ɗan gidan limamin Gwallaga, Malam Abdurrahman Ibrahim Idris, yaron fa kullun na masallacin.
To Allah ya kyauta.
Masallacin wannan
kaga wannan yana daga cikin abin da ka san
Bidiyo da yawa da zaka gana yi yana tallan makaranta, sun buɗe makarantar hada, Malam Alkano duk a cikin masallacin yake ba.
Wato ka san wani abu da yake faruwa, kana ji?
Anya wa'in yaran ma akwai albarka a rayuwarsu, Malam Alkanawi. Nakan cewa to su in dai ahli sunna suna zaune lafiya ba za su samu monetization ba, amma ahli sunna suka shiga, aka shiga fitina, to a nan ne su lokacin cin kasuwansu.
Wato kaga wayannan abe ɗin wallahi yana daga cikin nasihan da muka yi ta yi wallahi tun dakta yana da rai. Eh, wannan yana daga
Kuma ai albishirinka, ka gane? Albishirinka, Malam Alkanawi, kaga wayannan yaran daga cikin ɗalibai na gari wanda suke majalisin dakta sukan faɗa wa'innan yaran su suka cutar da dakta. Ka fahimci magana na? Saboda shi wani lokaci kishinsa da addini. Yanzu misali dan baka ƙaramin misali, lokacin da Usaini Libya ya fito, Malam Alkanawi, abin da ya faru suka faru. Na tura maka wani abu ta WhatsApp, maybe baka gani ba, amma don Allah idan mun gama wannan, da Allah ka duba WhatsApp dina, wannan number wayan.
Zaka ga saƙon da na tura ma. Ka gane kuma Alkanawi, kaga kusan duk abin da ka faɗa fa babu wanda Allah bai barrantar da kai gaskiyanka ya bayyana akai ba.
Gaskiya ne.
Sai da ya koma yaron nan cewa ke wai alaman ahlus sunna shine ga kana son Obi da Kwankwaso da sunan sunna.
Allah ya
Yaron nan duk wani abu sai da Allah ya tona masa asiri ya wargaza al'amarinsa.
Allah ya tsare.
To kaga wannan na gwada mana mu shiga taitayin mu, duk abin da zamu yi mu sa Allah ya hidiman mu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Idan muka je muka jingina da wani wanda shi yana abinsa dan Allah, ko da ya kuskure amma manufarsa Allah ne, shi Allah ne ba shi ya cika mai kyau. Amma kai sai Allah ya saka Magana na?
Na faɗi. Yana da lada. Na faɗi. Na ma faɗi wannan bayanin.
Ka gane?
Ai nace ko Allah ya kyauta.
Su yanzu sun jingina da dakta. Ka gane? Yanzu idan ka duba dan Suleja, ko ɗazu sai da ya raddi wa Malam Idris kai. Ko ɗazu yana raddi wa Malam Idris wai akan shubuhohinsa akan ba da kariya wa kafiran yan demokaradiyya. Kaga lokacin da dakta yake raye ya zo ya rabu da dakta.
Allah ya tsare.
Amma yanzu kuma ya zo yana ta rashin kunya, yana ta rashin kunya da rashin mutunci kuma da wa daktan. Ka fahimci magana na? Ba wani abu ba ne damuwansa saboda wasu su tanka masa cikin ɗaliban daktan, ya zama kaga ba maganar ilmantarwa ake yi ba. Ka fahimci magana na? Ya zama an koma harka ta faura da rikici. Ka fahimci magana na?
Na fahimta sosai sosai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Wannan shine fitinar da ya same mu, amma dai kawai ni yanzu abin da nake so, abin da ni saƙon da yanzu nake so in sarwara Alkanawi.
Kamar yadda wa kana ji? Na'am.
Abubuwa da yawa sun faffaru kuma na ji daɗi da na san kana gani ya zama ka kau da kai, ba wannan maganan kake yi ba. Kamar yadda kai bayani akan masu suka ɗazu, kawai ɗan iskan gari ne, shi yasa ma baka da lokacin kula shi. To irin wa'innan wallahi tala mala Alkanawi, wato wani abun ma in an gaya maka a fanni na ilimi wallahi da kai mamaki, in banda duniya ta lalace, ilimi ya lalace.
Ai baka san wani abu ba.
Wallahi wa'innan yaran ana ilimi, mala Alkanawi.
Kana ji?
Ana maganan ilimi, na rantse da zatin Allah ba za su yi magana ba.
Kana ji? A'a, daman wannan ai kowa ya sani, duk ɗalibi ya sani. Kuma ka san wani abu wallahi ko A lokacin da na kama wannan yaron ya buɗe group suna sa bidiyo ɗina suna karɓar kuɗaɗen al'umma, wallahi darajar dakta ya ci.
Ka gane? Na'am.
Wallahi da sai na sa an kama shi.
Eh, sosai ma.
Kuma har yanzu ina da abubuwan.
Sosai ma, sosai ma.
Kawai ba zan sa a kama shi ba ne saboda ina ganin kamar to me riba ta ne.
A babu wani riba. Kuma dama yaron da na farko ni ba sa'an ka ba ne.
Kamar menene Eh, to yawa shi yasa.
Gaskiya ne, na farko ba sa'an ka ba ne.
Kana ji? Lokacin da suka wannan lokacin da suke zagi na, wallahi a lokacin na kama, kaga ina da wayoyin da duk muka yi da shi, ina da screen record, ina da screenshot, na shiga har number sa duk na haɗa na tattara na yi komai.
Bane a Na san
Amma wallahi kana ji, wallahi darajar Dutsen Tanshin ya ci kawai, shi yasa a lokacin gaskiya ban kama shi ba. Kuma a yanzu abin da yasa ma nake bayani, saboda kaga suna raɓar wa'insu ne, suna raɓar wa'insu ne, kaga su yi iskancin su. To shi yasa sai nake wannan bayanin, nake gaya wa al'umma to ai ga abin ma da ya faru a baya. Wallahi gurbi ya buɗe wallahi.
Gaskiya ne.
A lokacin da suke tsakiyar kila ko saboda an zo yin karatu sun ga karatu ba za su iya yi ba, to sai suka koma ta hanyar bibiya.
Gaskiya ne. A karatu kan ma ka daina taɗin karatu ma.
To nan kaga da aka tashi, wallahi kana ji, da aka tashi sai na sa aka yi adding ɗina a cikin group ɗin, na yi screenshot, ga wayarsa, ga sunansa, ga sunan group ɗin, ga bidiyon da ake sawa, ba fa ɗaya ba, ba fa biyu ba fa, ga kuma account number da ake sawa ake karɓar kuɗaɗen al'umma wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sauke.
Amin, amin, amin.
Allah ya sauke. Amma dai kusan abubuwa da yawa, wato mala Alkanawi, Allah dai ya sa mu dace, amma dai Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi.
Ka gane ko?
Amin, Nagode, nagode.
Abin da ake kai na tarbiyya na ilimi a ci gaba da kai. Babun da aka ce an rufe ta kuma an rufe ta.
An rufe shi. Gaskiya ne.
Wani jahili ba zai sa dago ta ba.
Gaskiya ne, wallahi haka yake, haka yake, gaskiya ne.
Yawwa. Kuma duk abin da aka yi, in dai an yi dan Allah ne, to in Allah da tun yanzu ma ana ganin sakamakon sa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya karɓa mana.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin,
Eh, dala ka duba da ka ga saƙon da na tura maka ta WhatsApp, turu wannan number ne.
Okay, to ba matsala, zan duba in
Eh, insha Allah, eh, in Allah ya yarda, kuma Allah ya kara lafiya. Ina gani ma maybe next week in na shigo, in Allah da zan ne neme ka, zan zo ne gaisuwa. Naji an maka tiyata, Allah ya kara sauƙi.
Sosai, amin, nagode.
Allah ya baka lafiya.
Nagode.
Allah ya baka lafiya.
Nagode, nagode.
Yawa.
To ina ganin ƴan uwa zan tashi. Zan tashi, wato da na yi tsammanin haka zaman da nake, kamar yadda na ce na sa mintuna 30 haka, kamar yadda na ce in ba yanzu ba ba ku sani ba. In ba yanzu ba ba ku sani ba.
Wannan yaron shi da aka turo min wanda yake zage-zage nan nake gaya muku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya gida?
Yawa mana Alkanawi, ya gida, ya duniya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Karatu ya fita. Allah saka da kai, Allah ya ba da ikhlasi.
Amin, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Hello?
Na'am, ana jin ka dan uwa, Allah ya mana haka.
Amin.
Allah ya mana haka.
Yawa. Amin. Na ce wannan lokacin Allah jikan Dr. Idris da rahama.
Amin. Amin.
A lokacin da ka ga wayansu abubuwa wanda ya sa haka kan yi raddi a kai, ko wata magana da kai wadda ba zan manta ba, cewa ka a jawo matafiyar sunna matsala. To gaskiya mafi yawanci daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi mun ga wannan illai. Da yanan sun guyabi duniya ahli sunna ta Najeriya.
To Allah ya shirye su.
Wannan ɗan haskawar da kai yana da kyau gaskiya, saboda abubuwa da dama sun faru a baya ba ka tankawa, kuma muna jin daɗin hakan, amma wannan ɗan haskawar da aka yi mun ji daɗin wannan, duk da mun san za su fito su zo su yi ta zage-zage, su yi ta yin tashan da suka saba. To kada ka kau da kai, duniya da yana kallo. Allah ya kara muku ikhlasi.
Amin. Kuma kaga ai wato babban saƙon da yake cikin wannan zaman, kana ji ɗan uwa? Ai babban saƙon da yake wannan zaman shine kamar yadda na faɗi wanda ba ku sani ba, wanda shine umda, shine aslu. Kamar yadda na ce muku, na ce yaron da aka turo min bidiyon sa yana zage-zage ya buɗe group da sunansa da nambarsa, suna karɓar kuɗaɗen al'umma, suna sa bidiyo na da account number. Na kira shi a waya, duk ina da wayoyin da muke da shi, na kira shi a waya, wanda a wannan lokacin wallahi darajar Dr. Idris ma ya ci, dan wallahi da sai na sa an kama shi. To abin da ni ya bani mamaki shine irin waɗannan ƙazaman yaran har da su yanzu a zuwa ma a yi bayani akan sunna ma, inda a ce wani ne yayi cikin waɗanda suke wannan ƴan majalisin ma, ni ba zan damu ba, zan ma saurara ba. Amma wannan abin da kuka ji na gaya muku haka, kuma kun ga na bashi 30 minutes ina jira ya zo ya ce ƙarya yake, ya zo ce ƙarya nake masa, bai buɗe group ba, ba su sa bidiyo ɗina ba, ba su sa account number suna karɓar kuɗaɗen al'umma ba. To in ya zo ya ce ƙarya nake masa, sharri nake masa, 30 minutes na bayar. To ni kuma sai in zo duk in yi posting ɗin abubuwan ku gani, da sunansa da numbersa da wayoyin da muka yi da shi, ram na kama shi. Inda kuma a lokacin haka ni ba sunna ce a gabana ba, wani abu ne a gabana, da sawa zan a kama shi wallahi a tuɓe masa riga sai yayi bidiyo. To amma wannan duk ina gaya muku ne saboda su san cewa aka irin wannan hanyar muna da hanyar maganin ɗan tasha. Amma a'a, sunna ce ta sa muke kallon wani abu. Kuma yanda nake faɗi, in burinku a koma baya sai an zo yawa ga wani Malam Muhammad, har yanzu fa shi nake jira ne zamana da ya rage shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wa, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Na'am, sunana Muhammad Awwal Lere daga nan Bauchi.
To Malam Muhammad Awwal, muna jin ka.
Ya ayyuka, al'amura?
Alhamdulillah.
Na'am, na ji abin nan program ɗin da kake yi ɗin.
Na'am, masha Allah.
Dangane da shi wannan abin da ya yi ɗin, don ko ɗazu kusan mun ɗan tattauna kaɗan. So to amma gaskiya na farko dai ni a shawari na wani lokaci irin waɗannan, kamar yadda kake tunanin cewa ko Ahlus sunna ne yasa ba za a kama shi ko wani abu nan ba. Gaskiya ni ina da ra'ayin wani lokaci barin mutane irin waɗannan, wallahi su suke misleading al'umma. Wani lokaci hakan na sa wani ya shiga taitayin shi. Don kaga mu muna nan Bauchi, mun san ba wani wanda ba mu sani ba kowanne. So to amma dalilin hakan mun samu ci gaba wajen kamar da aka ce yanzu da akwai wani daga cikinsu wanda yake Cin mutuncin malamai a abun nan a Bauchi da sauransu. Amma lokacin da ɗayan daga cikin malamai ya ɗauki mataki a kan shi, wannan ya sa an samu sauƙi sosai gaskiya. Saboda ya gane cewa lallai abubuwan da yake faɗa ɗin nan, wato ya samu waje ne kawai yake faɗa. Na'am.
Wato wa kai kana ba da shawarar kenan wannan yaron ya kamata a kamo shi kenan.
Wallahi malam, in dai yayi ai ko da misali malam mutum ya zo ya kama sunan ya zazzagi mutum ya ce wani kaza dan iskan malamai ya kama suna yi bidiyo.
A'a, kana ji.
In mutum ni ina da fahimtar inda mutum wanda bai fahimta ba.
A'a, ai ka san wani abu. Ai ni yanzu ma idan kama shi zaka ba da shawara, ai kada ka ba da shawara akan dan yayi zagi a kama shi.
Na'am.
Na ma ɗauka shawarar da zaka bayar ka ce buɗe group da yayi da suke karɓar kuɗin mutane suka sa account number da bidiyo.
Eh, ƙwarai. Eh, a'a. Wancan cin amana ƙwarai da gaske shi ne yake yi gaske.
Okay.
Na'am. Na fahimta shi ɗin akan abin nan wancan ɗin nake magana, duk da kayi haƙuri daga farko ɗin. To amma wani lokaci kaga mutum sai ya fito yana maka shi mai gaskiya ne mai menene, sai kuma ka bibiyo sai ya ga abun da totally ba alaka da ilimi, ba tarbiyya, ba komi, kawai ka rasa ma su me suka zauna yi abin nan, kawai ba abun da suka iya sai waɗannan. To kaga irin wannan a ce ana barin mutum haka, to ni ina ganin wani lokaci ɗaukan matakin yana da irin nashi fa'ida ɗin gaskiya.
Kenan yanzu kana ba da shawarar kenan a kamo shi kenan.
To wannan A ƙwarai da gaske malam, yayi bayani, ni shawari na kenan Allah.
To shikenan zan duba. Eh, zan yi duba. Allah ya saka da alkhairi da wannan shawara.
Malam wallahi kai nazari, kai nazari gaskiya malam, saboda wallahi wa wani abubuwan ana bari yana misleading al'umma da yawa.
Gaskiya.
Mutum ne zai zo ya barna kuma sai ya makale a ƙarƙashin barna da sunan ko sunna ko wani abin nan haka. Kuma ya dinga nuna wa mutane shi ne mai gaskiya, kuma akwai da yawa waɗanda tuntiran jahilai ne suna bibiyan su suna ruɗuwa da wannan maganganu ɗin.
Na gane.
Kuma alhamdulillah duk wani abin da ya faru daga farko babu wanda ba mu sani ba, yanda kuka yi da abin nan, yanda dan uwa ɗazu da ya sauka yake faɗa. Na Libyan nan an gane ya yake yanzu, shi wancan Muhammad ɗin an gane wa yake, daga cikin su masu yi muƙabala da shi sun tattauna akai, wanda kuma duk abin da aka ta faɗa kenan. Ba inda aka ci mutuncin Malam Idris ko kuma zagi ko kuma abin nan, hujjoji ne abin da yake yi ma wasu ne sai a ce to shi ma gashi yayi kaza, kawo dalili kuwa. Iya abin da aka yi kenan. To bai kamata a ce su sun ɗauki wannan a matsayin shine cin mutunci ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Kuma abin nan bai fito fili ba sai da aka kwatanta ta ƙasa ba ɗaya ba biyu ba, duk wani wanda suka samu matsala da shi a baya. To muna fata Allah ya sauka, Allah kuma ba mu yi ganewa da adalci, amma malam ka yi nazari akan ɗaukan mataki.
To Allah ya gafarta masa. Amin.
Allah ni dai shawari ya kenan.
To ba matsala. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin, zan duba. Na ga ɗan uwa yayi kira. Ina ganin ban sani ba. Anya kuwa ban sani ba, ga ɗan uwa yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam Malam Rabiu.
Na'am Sheikh. Amma lafiya, ya jiki, ya ƙoƙari, ya iyali?
Ya gida? Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Ai yau na tattaka na fita har waje, har bakin titi. Wallahi.
Ah to masha Allah, alhamdulillah.
Eh, lafiya.
Abu ya yi kyau kenan. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara tsarewa ku.
Amma Malam Rabiu,
Na'am Sheikh.
wannan yaron ɗan Dutsen Tanshi,
Na'am.
lokacin da ya buɗe group suke tura bidiyo na da account number, anya ba mu taɓa hirar da kai ba, ban ɗan tuttura ma ba kuwa?
A mun taɓa hira ne, amma gaskiya baka tura mun ba, Sheikh.
Okay.
Eh, amma dai mun taɓa hirar da kai. Kuma gaskiya malam yana da kyau in abu ya faru din a rinka ɗan sararawa in dai abun bai kai haka ba. Saboda ya matsa maslaha ta sunna din. Amma gaskiya in abun ya kai ga cin mutunci kuma haka da raini da rashin sanin ya kamata, kuma suna cewa da Dutsen Tanshi, wanda a zahiri ba wayannan yara ba wayansu ɗalibai ba ne da Dutsen Tanshi, saboda ɗaliban Dutsen Tanshi waye bai san su ba. Yanzu akwai a cikin gaba ɗaya su abin da suke faɗa kan dangantakar su.
Wannan yaron injiniya fa ɗan Dutsen Tanshi ne. Ni ina mamaki ina ji kuna cewa ba ɗan Dutsen Tanshi ba ne ba. Ina mamaki ba.
To yanzu a sama ɗan Dutsen Tanshi ne. Ai ko da a ce ɗan wani limami ne babba a cikin ahlus sunna.
Wani limami ne babba kai. Eh, na'am.
Wannan ne to ya kamata hukuma ta shigo ciki saboda a saita, saboda wannan ba hali ba ne mai kyau. Kai yanzu kana cewa wayansu yan kwaram kaza kaza da sauransu, ashe kai naka kwaram din ma na sata ne, na ha'inci ne. Ka ɗauki bidiyon wani daban da maganganu da abubuwa da hotuna, ka je kana sakawa akan shi ne,
Aka saka kuɗin kai kuma ya zo aljihunka. Wannan mutumin ya sani, ya kira ka, ka tabbatar wannan abin ya faru, ga proof ga komai, ya yi shiru, ya rabu da kai, ya adana abun saboda a zauna lafiya. Kai kuma yanzu ka fito kana faɗan wa'insu maganganu wanda bai dace ba. To gaskiya malam, ni dai ina tare da shawarar da wannan bawan Allah da ya sauka, wannan ɗan uwa, ya kamata kawai a ɗauki, wallahi ka ɗauki mataki a kai wallahi. Kuma duk wani wanda zai zo daddanne ka ka share menene, wallahi akwai cutarwa a ciki, saboda shi ya fito social media ya faɗo da yake wannan abubuwa. Kaga tsabar rashin, akwai raini a cikin abun wallahi malam.
Wa kai ma kana ba da shawara a kama shi kenan?
Sosai malam, a kama shi, ya zo da baki, ya zo social media, ya zo da bakin shi ya faɗa ya yi wannan kuskuren, ya faɗa da bakin shi. In ya so daga nan sai a sake shi ya tafi. Kaga yanzu ya kunyata kanshi, ya tozarta kanshi, bakin shi da baki ya faɗa, tun daga proof nan ai yan sanda kuma ai ba wawaye ba ne, sun san aikin su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, amma wallahi barin shi wallahi malam cutarwa ne. Da a ce ka mishi wannan abun, da yanzu shiru zaka ji bakin shi.
Okay, na gane, na gane, na gane. Eh, to gaskiya shawara biyu kenan, zan duba na gani insha Allah. Eh, zan duba na gani. Jazakumullahu khairan, amin. Eh, to kun ga kamar yadda kuka ji wannan dan uwa, Malam Rabi'u kenan daga Faransa, lokacin da abin ya faru mun tattauna da shi gaskiya. To na zaci ma na tura masa saboda ina da screen record haka, ina da screenshot na group, har yanda na yi caption ɗin abin da group ɗin da na shiga, ga sunansa, ga numbersa na shiga, da kuma wayar da muka yi da shi. Na kirawo shi a waya, mun jima muna waya da shi, mun tattauna da shi sosai, mun tattauna da shi sosai. Kuma shi yanda ƴan uwa suke ba da shawara, wato a lokacin kamar yanda kuka sani gaskiya ina duba maslaha na sunna, ina duba maslaha na sunna, ina duba maslaha na sunna. A lokacin gaskiya abin da yasa ban sa an kama shi ba gaskiya, wato darajar Dutsen Tanshi ya ci, wannan shi ne. Amma a lokacin suna tsakiyar zagina, suna tsakiyar zagina, na tabbata da su suka kama wannan abin, gani nan na sa account number, na buɗe group, ina karɓar kuɗin mutane cap, da Alkanawi ya ci gidansu wallahi. Ga wani nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki mana.
Na'am, barka dai ɗan uwa, ya gida, ya ibada?
To wallahi mun gode Allah, ya aiki, ya jiki jiki?
Wallahi da sauƙi, alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ƙara lafiya.
Amin amin, nagode ɗan uwa.
Wato malam, gaskiya anan ni bana tare da kai.
A to ai wannan shi ke nuna wannan, amma akan me baka tare da ni? Akan kama wannan yaron ko me?
Yau akan ma ni maganganun naka da kake magana kan Dutsen Tanshi, yan tasha ne, yan wane ne, yan wane ne ake ga waɗannan maganganun. Wannan ba daidai ba ne, gaskiyar magana kenan.
Amma da Allah kana ji?
Ina jin ka.
Eh, mu yi wannan da kai, amma mu fara na maganar yaron dan shine yafi muhimmanci.
To.
Da Allah ka saurari bayanin da yaron yayi?
Gaskiya ban saurara ba.
To kaga bai kamata baka saurara ba, amma duk da baka saurara ba, amma menene nan ra'ayinka dangane da kama yaron? Ka san na gaya ma na ce yaron ya buɗe group haka da numbarsa da sunansa, suna tura bidiyo ɗina, suna sa account number, a lokacin da kuma suna zagi na. To yanzu me za ka ba mu shawara? Wa'insu suna cewa saboda gaskiya abin ya faru zai yi watanni nawa, ni maslahar sunna na duba sai na rabu da shi. Amma kai me shawararka akan a kama shi?
Yawwa, ni yanzu a shawara ta shine, yanzu kai ka tabbatar da abin da aka yin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Kana nufin yanzu ni fa nace fa mun yi waya da shi fa.
Kana ji malam?
A'a, to gaskiya kana ji? A to in kai haka kuma kana ji, kada ka ɗan sa mun shakku game da kai. Ni na ce ma mun yi waya da yaron. Ka gane? Na kira shi a waya lokacin da abin ya faru.
Yanzu duk baka yadda ba ƙarya nake.
In tambaye ka mana.
A'a, Duk ƙarya nake.
Me yasa ba za ka kira suna? Me yasa? A'a, ni yanzu me yasa ba za ka kira suna a ce wani ba ne ba?
Duk ya a to kuma kai dan uwa kana ji gaskiya, kada ka sa a ce ma dan ƙungiya ne kai. Yanzu duk zaman da kai na yi duk ban kira sunansa ba, duk ban wannan ba. A gaskiya ka tsinci abin ne a sama. Kana da wani maukifi naka, kana da taking side. Gaskiya baka saurare ni ba. Gaskiya. Inda ka saurare ni to, amma kai baka san akan wanda nake yin ai magana ba, kai baka sani ba, dan girman Allah.
A ni ban sani ba.
A to kuma ai kaga bai kamata ba. Kaga wannan idan ka ce wa'yansu ƴan ƙungiya, ku ne ƴan ƙungiya, kawai ka zo ka tara abu da ka kawai baka san to ai kaga ai bai kamata ba. Da ka ɗan koma ƙasa ka ɗan saurara da Allah, in ka saurara ka ji abin da zaka kama sai kai bayani akai, zai fi gaskiya.
Na saurara to, amma ni ban ji sunan ba ne, shine da yake na zo kana tsakiyar program
Eh to gaskiya kana ji, kila ka ne mun sauraron makiyi ne. Eh, ka ne mun sauraron makiyi. A to in ba haka ba, da Allah da Allah nan ƴan uwa so nawa na ambaci sunan yaron nan? Da Allah so nawa aka yi haka? Amma kai duk baka ji ba.
A yanzu ba sai ka maimaita ba mana.
Ha, ai kana ji, to ya zan maimaita ma in dai da kai muka fara baka ji ba? To wata manufa ce tattare da kai, to kaga zan bata kai na lokaci ne.
A ba wata manufa, kawai mu muna son mu bayyane gaskiya.
A bayyana gaskiya a me? A me a bayyana gaskiya?
Akan duk abin da ya faru malam.
To Allah ya kyauta. Ni ina ganin in dai za ka yi wani bayani dai nan ka yi sai in sauke ka, amma gaskiya bai kamata ka sa baki ba cikin abin da ma ake tattaunawa dan baka ji ba gaskiya. Shi yasa ma da na ji ka ce wai ko ƴan Dutsen Tanshi ƴan tasha ne ko menene nan na wannan, kai dai kawai ko dai kana sauraro kana wani abu daban.
To shikenan dai, sai da safe.
Eh to shi yasa kaga yanzu wani nan ya rubuta ma a comment ya ce da yawa ma an kama sunan, amma kai baka ji ba. Kaga kai wani irin kallo ai kake mun, kaga bai kamata ba dan uwa. Kai ba ahli sunna ba ne?
Ni Ahlus sunna.
A to kuma ahli sunna da haka dan Allah, da kungiyanci zahiri, da kin gaskiya zahiri, da kin Allah ƙarara.
Mu ba ma kungiyanci.
A to gashi ka ce ai ban wai san ba a kama suna ba, sannan ka ɗauko wata kalma, yanzu duk bayanan da aka yi duk baka ji ba. Kaga ai bai kamata ba. Ya za a yi ku ringa tozarta sunna? Ni yanzu ma wani ma ɗan ɗariƙa ya zo wucewa ya ji ka akan layin nan ma ya ji siffarka, gaskiya ka cutar da sunna. Shine maganar gaskiya. Wallahi Allah ka cutar da sunna. To ai san zuciya ne ƙarara ai a cikin abinka, kin Allah ne ƙarara a cikin abinka.
To wani san zuciya kar makalla?
Gashi ka ce wai a kama suna, sannan kuma yanzu ina ce ma an yi abin, na ce mun yi waya da yaron nan, na ce ma ina da screen record, ina da screenshot. Ka san yanda ma na yi ma screenshot ɗin ko da screen record ɗin ko irin na yanda ake cewa Allah ya tsine wa menene, irin na Hausawa da suke, sai da na screen record hannun ba wayar yaron. Sannan kai yanzu inda a ce kallon tsakani da Allah ai kake min yanda nan nake a matsayina na ɗalibin sunna, me yin riba ta in na zo na yi ƙarya wai sannan wai ka ce wai an yi? Da Allah kana ji, kana da number wayar Injiniya Haruna As-Salafi?
A ban da ita.
To da Allah kana da number wayar wani a Dutsen Tanshi?
Sosai, ina da su.
Da Allah ka je ka ce ga Alkanawi nan ya zauna, ya ce ɗan Dutsen Tanshi Injiniya Haruna As-Salafi ya buɗe group da sunansa da nambarsa, suna sa bidiyon Alkanawi, suna damfara al'umma, suna karɓar kuɗin al'umma. Nan ka ce da Allah su kirawo shi, ba zan tashi ba, su ce ya zo nan ya ce ƙarya nake.
To shikenan, masha Allah.
To Allah ya taimaka. Kaga to a yanzu wannan, yanzu Malam Haruna, da Allah wannan dole ba a ce muku ƴan ƙungiya ba. Kun fi kowa surutu, kun fi kowa tayar da jijiyoyin wuya, amma ƙarara ƙarara ka zo da son zuciya. Kuma a yanzu fa wai kai Ahlus sunna ne, dan Allah.
Wannan irin wannan nan matsalar muka yi ta tambihi a kai. Kuma irin wannan ba komai ne yake kai su ba, irin wannan zage-zagen ne. Za a zo a ce wani munafiki ne, wannan kuma khawarijanci ne, ba da awar sunna bace, kuma ba da awar karatu ba ne. Kuma da na zauna nan, saboda kada in saki ma maciji a ciyawa, na faɗi sunan yaron nan ya kai so 10 zamana nan, amma kaga saboda ƙin Allah wai duk bai ji ba, kuma yana tare da mu. Nace Injiniya Haruna As-Salafi, nace da nambarsa da sunansa, har nace na yi waya da shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kai, bayan ma na kiransa na tsawatan masa ma, tsaya ku ji. Da na kiransa na tsawatan masa, nace ba daban shi ahli sunna ba ne, nace wallahi da sai na kama shi. Abinda nace kenan, nace wallahi da sai na kama shi. Ina kuma da recording ɗin tattaunawar mu. Bayan na ƙyale shi, sun ci gaba kuma da sa account ɗin da kuma sa number da karɓar kuɗaɗen al'umma ɗin ma, sai da na ƙara kiransa, na ƙara ja masa kunne. Amma kaga saboda ƙin Allah, shi yanzu ya zo ya ce bai ma ji ma ba a ma kama suna ba. To kaga irin su da Allah yanzu ta ya za a ce abin sai ka ji wallahi akwai takaici. In ɗan biɗa ne, ka san ɗan son zuciya ne, ka san ɗan son zuciya ne, shi yasa ake ce musu ma ahlul ahwa. Amma ƙiri-ƙiri so nawa ai na kama suna, amma ka zo ka ce wai ai baka tare da ni, da wani sanyin murya, amma sai ga son zuciya kuma. Allah ya kyauta. Ha, wannan shine ainihin ƙungiyancin fa. Ina ganin zan tashi, zan tashi, zan tashi. In kuma ya fito ya ce ƙarya nake masa, sharri ne masa, to sai ku ganni, sai ku ga matakin da zan ɗauka akai kuma. In ya zo ya ce ƙarya nake, bai buɗe group ba, ƙarya nake, ba shi ya buɗe ba, ƙarya nake, ba su sa bidiyo ɗina ba, ƙarya nake, ba su sa account number suna karɓar kuɗin al'umma ba, ya fito ya bidiyo ya faɗi haka, to sai ku ga matakin da zan ɗauka a kai. Da Allah ku ziga shi, ku ce ya fito ya bidiyo. Injiniya Haruna As-Salafi, ɗalibin Dutsen Tanshi, ku ziga shi ku ce ya fito ya bidiyo ya ce Alkanawi sharri ya masa, ba su sa bidiyonsa sun sa account number suna karɓar kuɗaɗen al'umma ba. Da Allah ku ziga shi, ku sa shi ya sa kyamara ne wannan bayanin, ni kuma ku ga abin da zan yi. Ma kuna zuwa da rigar sunna kuna son zuciya ƙarara. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa ina ganin zan tashi. Eh, zan tashi, zan tashi da Allah, zan tashi, zan tashi. Inda ai ko kiransa za ku yi a waya, ai ya ci a ce kun yi kiransa a waya. Ya ma fi minti 30 ɗin da na baya, ya fi wallahi. Kuma ba don komai na ba da mintunan nan ba, saboda ya zo ya ce ƙarya ne masa. Kuma wa'insu sun ba da shawara, sun ce in sa a kama shi. Na tabbata da ku ne yanda kuke min kallo, wallahi da tuni kun sa an ɗaure ni, wallahi da sai sun sa an kama ni wallahi. Wannan maganar da nake muku ya fi wata 5 da yi. Wallahi in su ne da tuni sun sa an ɗaure ni, wallahi sai sun sa an kama ni, saboda bibiya ta suke da sharri. Amma ni ga abin, ga evidence a hannuna, amma ban ɗau mataki a kai ba. Ba ma wanda ma ya ji, in ba yanzu ma da nake bayani ba, ba ma wanda ya san sun buɗe suna damfara al'umma, suna karɓar kuɗaɗen al'umma, ba wanda ya sani. Kuma sun fi kowa zagin mutane, sun fi kowa aibata mutane. Akwai wanda fa na rantse da Allah ya sha bina ta ƙasa farko farkon kafin ma ya fito ya fara zage-zage ya suna. Wallahi ni da shi ya gaya min, ya ce a sai masa waya da kayan ɗauka, wallahi. Amma sai na ji ya fito yana cewa su ai ba su fara da'awa ba sai da suka shirya, su ba sa kaza, ba sa kaza. To kaga wannan me sai kayi ƙarya? Kun fi kowa ha'intar al'umma, kun fi kowa damfara al'umma. Akwai damfarar da ta wuce ka buɗe group? Akwai damfarar da ta wuce Ku ɗau bidiyon wani. Akwai damfarar da ta wuce ku ringa sa account number kuna karɓar kuɗaɗen al'umma, sa'an nan kuna zagin kuma wanda ya kama ku hannu da hannu. Da Allah akwai damfarar da ta wuce wannan? Shi yasa da Allah sauran ɗaliban Dutsen Tanshi, ku sa ya sa kyamara ya ce ƙarya nake masa ku gani. Ya ce ba a yi ba, ku ga abin da za a yi. Ya ce ƙarya ake. Ni kuma duk inda yake a Najeriya sai na sa an je an ɗauko shi. Kuma in ya tashi sai an cire masa riga, da singileti zai yi. Tunda dai tashanci ne abin, da singileti zai yi. Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi. Assalamu alaikum rahmatullah. Kuma kamar yadda na ce, Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Kamar yadda na ce, mu ba mu da buƙatar wani abu, ba za mu koma gidan jiya ba. Wani jahili ko wani wawa ko wani ɗan tasha ba zai sa mu koma gidan jiya ba. Abubuwan da muka faɗi wa'yansunsu sun bayyana ƙarara. Dr. Hussaini ɗan Libya, ko maƙiyin Allah ne kai, kai dai ka san ɓarna ce ga tafiyar sunna. Bin Muhammad, ko maƙiyin Allah ne kai, ka san ɓarna ce ga tafiyar sunna. Hatta ma yi masa raddi bayan dakta ya bar duniya ƙungiyanci kenan. Ƙungiyanci kenan. Da san da yana nan baka fahimci abun ba kenan, sai bayan ya rasu sannan ka fahimta. Allah ya sa mu dace. Shi yasa wani jahili ko wani wawa ba zai sa in wannan ba. Wannan bidiyon ma shine na ƙarshe. Shine na ƙarshe. Shi yasa na bashi dama ya zo ya ƙaryata. Ya ce ƙarya ne, ba a yi wannan abun ba. Kuma wayansu sun ba da shawara a sa a kama shi. Zan duba kuma na ga yiwuwar abun. Allah ya sa mu dace. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka taimaki ahli sunna da sunna a duk inda suke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.